Wato ayyuka da mahimmancin ayyuka na hannu da mahimmancin abubuwan da na yau da kullum wanda idan musulmi ya riƙe su abubuwa ne za su taimaka mishi. To me yasa gabaki ɗaya muka saki wannan abubuwan gabaki ɗaya muka ce ba za mu yi magana kan shi ba, za mu yi magana game da wato tsubbu da bori da bokaye da 'yan bori da 'yan duba da 'yan tsubbu. Mun gane ai ko? To saboda haka abu ne wanda yake da muhimmanci. Daga cikin muhimmancin wannan abin, abu na farko shine mu sani cewa tsakaninmu da su wayannan 'yan tsubbun ko 'yan borin ko 'yan duba ko wanda suka yi kama da su, wanda za mu zo mu ji siffofinsu ga baki ɗaya, mu sani cewa tsakaninmu da su adawa ce, babu soyayya tsakaninmu da su ko kaɗan. Saboda mi? Saboda annabawan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya aiko su, risalar da Allah subhanahu wata'ala ya turo su shine su yaƙi da wa'annan ababe. Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, suratul anbiya. Allah ya ce hakika mun tura kowane manzo ko kowane annabi cikin al'ummar shi. Saƙon da wannan annabin ko wannan manzon yake turawa shine ku bauta ma Allah shi kadai, ku kauce ma dagutu. Wannan bukayen ko wannan malaman tsibbin ko wannan yan tsibbin ko wannan masu duban ko masu gobe da nisa ko wa'annan abubuwan gabaki ɗaya ɗagutu ne. Saboda mi? Saboda suna hukunci fi ghairi ma anzalallah. Allah subhanahu wataala ya kare mu da su. Saboda haka aikin annabawa ne. Shi yasa idan muka kalli usulubin Qur'ani, akwai annabawan da Allah subhanahu wataala wato ya siffanta mana su a cikin Alqur'ani, wanda sun yi kai da kawo, sun yi hada, sun yi tarzoma, sun tada hayaki, wato sun tada kayar baya tsakaninsu da al'ummominsu, sakamakon yadda suka tsinci wannan al'ummomin nasu suna saban Allah. Wani saban Allah ne? Wato shine saban, wato saban Allah na sihiri. Wannan kadai ya kamata in dai har Allah subhanahu wataala zai turo wani annabi dan ya yaki wa'annan tsubbin ko ya yaki wa'annan bokancin da wannan yan borin, to kai kuma ai ya kamata ka gane wannan abun yana da muhimmanci, ko ba haka ba? Abu na biyu shine wato abubuwan sun kai sun kawo yanda mutanenmu yanzu suna mace musu malamai. Wai yanzu dan tsubbu ne sai a ce mai malamin tsubbu, ko a ce mai malamin duba, ko a ce mishi kaza. Alhali mun ga Allah subhanahu wataala ya siffanta mana siffofin malamai wanda zalunci ne ma ce musu malamai, alhali kafare ne, kafirci wanda yake bayyananne, wanda wato kafirci ne sai sun tuba. Wasu malamai ce suke sai an kashe su, wasu malamai suna ganin cewa wato ba su har abada ko ya tuba sai an kashe shi, kamar da malamai jumhurin ulama suna ganin sai an kashe shi, hukuncin shi kamar hukuncin wanda ya luwatsi ne, boka. Illa iyaka wasu daga cikin mazahib irin su Ahmad bin Hanbal suna ganin cewa ko ba a kashe boka ba ana iya mishi nasiha a ja hankalin shi, in ya wato in ya bari to shikenan, in kun bai bari ba to gabaki ɗaya sai a zata mai da hukunci. To wa'annan mutanen mutane suna girmama su har suna ce musu malamai, alhali Allah subhanahu wataala ya siffanta mana siffofin malamai su ne wanda suke jin tsoron Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suka yi jin tsoron Allah daga cikin bayina, Allah ce su ne wato su ne malamai. Kenan malami shine wanda yake jin tsoron Allah. Abu na uku, dalili na uku cewa ya kamata in yi magana game da yan borin nan ko yan tsibbu ko yan gobe da nisan nan. Har yanzu ina maimaitawa saboda wato sanin ba a san ko su wane ko su suwane ba ne ba. Ma'ana mutane har yanzu ba su gane hadarin wayannan mutanen ba. Hadarin su ya wuce hatsarin karuwai, hatsarin su ya wuce hatsarin yan zina, hatsarin su ya wuce duk wani iskanci, ya wuce hatsarin barawo. Wa'innan mutanen da kake ganin su hatsarin su ya wuce nan. Saboda mi? Saboda kafirci ne kai tsaye, fasiki ne mazinaci, fasiki ne ɗan luwaɗi, fasiki ne mai saɓan Allah. Amma idan mutum ya kama wannan harkoki na tsibbu ko na bokanci ko na bori ko na duba ko na wannan abubuwa na yau da kullum wanda za mu zo mu ba da siffofinsu, to kai tsaye qada'an kafiri ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya siffanta mana siffofin wasu daga cikin Alƙur'ani mai girma, da kansu su ma suke ce ma kansu kafare kafare, saboda sun siffanta da wa'annan siffofi na wa'annan mutanen wanda ake kiran su ƴan bori, wanda ake kiran su ƴan tsubbu ko kuma masu gobe da nisa. Abu na huɗu wanda yasa nake so in yi magana game da wannan dalilin abin, game da mahimmancin wannan abin, shine rayuwa wato yanda suka labarin su dandanan ya watsu cikin al'umma. Yanzu abin da bai kai kawo ba sai ka ji da malami ya zo, da malami ya zo in ba Allah yake gaya maka ba, ya gaya maka girman Allah ko ya gaya maka girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in shi ne fa zaka ga abubuwan nashi bai cika samun karbuwa ba. Yanzu nan inda wani dan bid'a ne ko wani shehin dariƙa ya zo daga Maradi, da yanzu kun ga mutane suna da sun tattaro, amma da yake an san malaman sunna ne, in sun zo bayani ne za su shi yasa kaga mutanen duk kwari ne. Mun gane ai. To.
To su kuma da sun zo cikin lokaci guda sai ka ji mata sun fara bada labari, an ce wance ta je, ita ma ta yi magani, a da ƙarshe an samu nasara, wance ma ta je, sai ka ga dandana ya fara arziki, ya sayi kare ya aji, ya sayi sabon moto, wani lokaci ya hau mota, kai in abin ya kai ya kawo sai ka ga yana bi gari gari, unguwa unguwa, gida gida, har ma yana bi kasuwa kasuwa. In ya kai ya kawo arziki ya samu daidai, sai ya samu ya koma cikin birni, ya samu wani rantsame man gida ya yi, ya samu wata amarya ya ɗora. Kuma daga nan za a riƙa tura mai wa'annan mutanen suna zuwa, yana batar da su, yana watsa fitina wato da bala'i da musiba cikin al'umma. Allah ya kare mu da wa'annan matsiyata. Abu na gaba wanda yake sa in nake so in yi magana kan wa'annan bayan Allah wanda suke la'anannu matsiyata, shine yanda mutane suka karkata gare su. In na ce mutane, ina nihin wato masu kuɗi. Hawai har yanzu har masu kuɗi sun kai su ma masu kuɗi, mutum yana da kuɗi amma kuɗin shi zai sa ya kalli, wato yana ganin kuɗin za su, wato wani ya mai wa'adi cewa zai iya talaucewa ko zai iya mai kaza da kaza, da ƙarshe sai ya yi koma ya je wajen wannan, wato wannan wayannan matsiyata. Ba zan manta ba wata kisa da na samu, wata mai ban al'ajabi, mai ban mamaki, cewa wasu 'yan mata ne ko wasu matan aure ne, abokanai ne guda biyu. Ɗaya wato suna da ɗiya kuma samari, wanda samarin sun kai mataki na hamma sun kai jami'a, sun dawo suna university, to amma ba su da hali ya abubuwa na yau da kullum. Kuma kai uwayen nan mata sai suka haɗa kai suka ce ya kamata su samu su bukaye, a je da ƙarshe je a zo a samu kuɗi, saboda al'umma mu ta zama al'umma ce ta kuɗi. Daga ƙarshe wa'innan bayan Allah suka je, wa'innan mata suka je suka samu wa'innan, wato wannan malamin tsubbu, ya haɗa musu surkulle da abubuwan da zai haɗa musu, da ya riga ya haɗa musu. Bayan ya haɗa musu sai ya ce to sai sharaɗi na gaba. Sharaɗi na gaba shine na ƙarshe, shine kawai sai kowa ya zina da mahaifiyar shi. Jama'a, a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ko inna matsayata da yake ɗan iska ce uwa guda, sai ta zo ta samu ɗan nata ta ce to kaji sharaɗin da malam ya bada, kaji malam ma suke ce mai sharaɗin da malam ya bada kuma ya ce kaza da kaza da kaza, ya kake gani, ya kake gani? Ya ce ya kake gani? Ta ce mai ya kake gani? Ya gama, ta gama mishi komi, kawai sai ta ce to in ka shirya kawai ina cikin ɗaki, ka je ka same ni a gama magana komi. Wannan ɗaya je samu uwar shi cikin ɗaki, suka je suka yi zinar tasu. Da ƙarshe kuma Allah ya jarabe sai ba su arzikin. To ya za a yi? Kuma ya gina mata gida da abubuwan da take buƙata na ci da kullum, duk abin da take da wato mutum yake da buƙata ya samu mata. Ya sa mata gida tsalele, fihi ma tashtahihi al-anfus wa talazzul a'yun. Bayan an gama komi shikenan, sai abu ke ɗaya ta kawo mata ziyara, ta ce waya aka yi ni arzikin ɗanki ya samu, ni kuma nawa ya ki samu? Ta ce mashi ai magana wato wannan sharaɗin ne da malam ya bada. Kun ji malam ma suke ce mashi wani sharaɗi ne? Ta ce ai kin mance magana zinan nan wai ba ku yi ba da shi. Sai ta ce mashi, sai ta ce ah yo ai ban sani ba. Ta ce a ai ki koma ki garzaya. Tana zuwa ta je ta samu ɗan nata, ta ce to wane baka ji abin da malam ya ce ba? Ya ce ya ji. Ya ce amma mamma arziki na Allah ne. Ta ji dan arziki ko? Ya ce mamma arziki na Allah ne. Ta ce a'a na san arziki na Allah ne, amma ana riƙe sababi. Kai ba ruwa da wannan ustazancin naka, in ka gama abin da kake ina ɗaki ka je ka same ni. Tsohuwa ta shiga cikin ɗaki, da ya tattara kayan shi da ya nashe nashe ya bar wurin, har yanzu ba a sake jin labarin shi ba. Wannan kaɗan daga cikin fitina al'umma wa'innan mutanen. Duniyar mu ta kasance akwai wanda da baki na da nashi yake bani labarin cewa wallahi malam an taɓa ce mini ana so a haɗa mini wasu abubuwa na wannan, ba wai ruwaya ce nake baku, babu isnadi, ba an wane an wane bane, da kunne na da nashi mun zamana ne yake bani wannan labarin. Yace yana so a haɗa mishi, ya je wajen wani malami, yace a haɗa mishi wato yanda za a ya yi kuɗi, ya zama ya arziki. Sai malam ya ce mai to daga cikin sharaɗin da za a badawa, kamar da suke cewa malami ko, sai arnan ya ce mishi, saboda mutanen su gane misalin da kyau, sai arnan ya ce mishi to daga cikin sharaɗin shine sai ka je ka sassaƙo sassaƙen tsamiya kuma cikin dare zuwa ƙarfe 2 na dare, kuma in ka je da rana za ka zuwa sai ka je tsakaninka da ita kamar ni da wancan gawan. To in ka je cikin da rana za ka zuwa sai ka ga saitin wurin, sai ka yi ɗan shati. In an jima da dare sai ka dawo, in ka zo daidai saitin nan sai ka cire kayanka, in ka cire kayanka sai ka je ka ɗebo sassaƙen tsamiyan nan ka karanta wasu abubuwa da ya karanta mai. Wannan ina ga muku da baki na da nashi nake ban labarin. Ya ce in ka je ka sassaƙo sai ka dawo sai ka sa kayanka, in ka sa kayanka a wannan lokacin sai ka buɗe idanka. To insha Allah in ka kawo za a haɗa ma da wani abu kuma za ka yi arziki. Kuma akwai wani abubuwa na ban tsoro ciki. Abu na farko shine idan Lokacin da ya je sun wato wannan tahiyar da yayi, in ya kunce kayan nashi, in ya je kasa taɓo ita wannan tsame, zai haukaci. Abu na biyu, idan ya buɗe idon shi zai haukaci. Abu na uku, idan ya je ɗebo tsame ya dawo bai zo ya sa kayan shi bai buɗe kayan, zai haukaci. Abu na huɗu, in ha alfijir ya keto bai zo ya sa kayan nashi ba, nan mahaukaci ya zai. Ya ce mini malam haka kadi ba ganin ɗan adam yake son kuɗi jama'a. Ya ce mini malam haka na shirya wannan wuri, na je na samu tsamiya, na je na cika sharaɗin da nake so, sai da dare yayi na je na kwance wando na, na yi zir aihuwar mahaihiyata. Mutum ne da matan shi biyu da zuri'ar shi, amma saboda neman duniya, saboda wa'innan arnan suna cikin al'umma, haka suke batar da wa'innan mutanen. Ya zo ya same shi, ya ce mishi to yanzu abin da za a yi shine sai kai kaza da kaza da kaza. Ga mishi da ya zo cire kayan shi, ya ce na cire kayana, farkon zuwa ban sha wahala ba, da na je kawai ina sassaƙowa na karanta abin da nake karanta, ya gaigaya mini naman ci. Bayan ya sassaƙo ya dawo, ya ce to nan wajen dawowa ne nan wasu abubuwa suka faru, na kasa gane ina wando na ina rigata. Ya ce duk in na taho sai in ji wani abu gum ya buge ni, wani wuri in ji wasu abu sun karda mani duwawu. Wata ya ce mini malam da wani ƙarhe ya buge ni sai na ce wayo. Ya ce amma kuma na san in na buɗe ido na hau akwai matsala, hauka ta zani. Ya ce malam haka na daure na je na ciro wannan abin, ina zuwa ina cirowa, da ƙarshe Allah ya taimake ni da ƙyar na ma yanke tsammani na haukaci, saboda ya ce ya yi minti 40 yana neman kayan kuma shi bai buɗe idon shi ba, sai ya koma ya dawo bai samu kayan ba, ya ƙara koma ya ɗauko wata hanya ya dawo. Da ƙarshe Allah wato ya ba shi nasara. Haka ya ce mu ne ce da ƙarshe Allah ba nasara, ina zuwa na zo na sa wannan kaya, da na ɗauka na ji wando na heda na wata baƙar muguwa ajiye zuciya, na ce wai haka na ce. Ya ce bayan haka na sa wannan kayayyaki. Albishirinku, daga cikin sharaɗin da har yanzu ya ba da cewa akwai ana fatiri lokacin cikin garinsu, idan ya taho kai ma kowa magana sai ya shiga cikin gida ɗakin shi ya aje magana sana yi ma mutane magana. Kuma a lokacin inda yan fatiri suka tambaye shi suka gan shi ai suna yi tambaye shi daga ina kake. Ya ce mini wallahi haka na daure, ga hasken hutula suna haskowa sai in shige ta nan, ga hasken hutula, sai da na zo daidai sai tun ko gida sai wani dallen da hutula ce wane ne, sai na ji murya baba na ce sai hankali na kwanta. To inda su ne casa shi zashi. Ya ce daga ƙarshe ina shiga, wato sai da yake babana ne sai na huska na ƙyale shi, na mai huska na ce na je na sa kayana na hito, ina hitowa kuma shikenan sai na ce baba ni ne. Ya ce ina zuwa na kai ma malam wannan abubuwa ya halaɗa mini. Ya ce ya haɗa mai abubuwan, ya ce mini kuma abu ya yi insha Allah za a ji labari, amma har yanzu ina ba ku labari, yanzu haka gini yake, sai ya gini yake ci da matar shi. A banza ka je ka ɓata imaninka, ka ɓata alaƙar ka da Allah, ka je cikin kiyama ba kai ba rabo tsakaninka da Allah. Manzo sallam ya gai cewa cikin hadisin Imam Bukhari da Muslim cewa ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai wanda suke hallakawa. Manzo sallam daga cikin su ya ambaci wa'annan abubuwan, daga cikin su ya ambaci sihiri. Qat'an in mutum yana sihiri ko yana bokanci ko yana duba ko yana rubuta wasu hatimi ko wasu abubuwan da duk za mu zo mu ba ku labarin su insha Allah. Wallahi kafiri ne, kakai shakka kan kafircin shi. Kai in ma kana da yaƙini kuma kana shakka game da kafircin ka, kai ma ka huta daga musulunci. Allah ya kare mu. Saboda haka wa'annan mutane ba alkhairi ba ne cikin al'umma. Saka zalika banda su har karuwai, bala'i ya kai wa'annan mutane sun kai har cikin karuwai. Nan ƙauyuka ne, wato nan babu karuwai sosai, amma irin gari irin na Tasawa ko gari na Maradi har zuwa suke wajen karuwai su je su haɗa abubuwan da za su haɗa, a haɗa ma karuwa a bata. Duk wanda ya zina da ita shikenan ta riƙe shi, ba shi ba neman wata jama'a. Yanzu shi duk lokacin da ya buƙaci mace sai dai ta wajenta. Jama'a abin har ya kai ga 'yan mata, 'yan mata wadda take son neman mijin aure ko take neman wato wani wanda yake son ta kaza da kaza, ita ma sai ta je ta ba da abubuwan da za ta ba da. Wani lokacin ma sai an yi zina da ita sana a haɗa mata wani abubuwan sana auna mata. Kuma duk wa'innan matsiyatan 'yan tsibbin ne, duk wa'innan matsiyatan kafiran baƙaƙen arnan ne wanda suke yawo cikin al'umma. Saboda haka wallahi fitina su ba karama bace. Abu na gaba shine wani lokaci hana mutane suke sallah, su hana ka sallah. Daga cikin sharuɗansu suna iya su hana ka sallah. Kai bala'in su ya kai suna raba alaƙar aure. Hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan Wato sahiya ta shedan yana baza capacity, ma'ana yana zamnawa saman kujerar shi, ya kirawo mutane, ya kirawo ƙananun yan iska, shedanu kenan. Sai ce kowa ya zo. In kowa zo sai ya ce to a kowa ya ga mana abin da ya jiya. Sai kowa ka mishi wato sakamakon shi. Ya ga ya ce to ni na kashe, na sa wani ya buwa ni har ya kashe shi. Ya ce a ka dan yi ƙoƙari. Ya ce to wannan kuma ce a ni kuma da na buwa na ban sake shi ba sai da ya zina. Ya ce a ka yi ƙoƙari. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce sai da na sa wani sigari, wani ya ce sai da na yi kaza, wani ya ce sai da na sa uwayen shi suka tsine mai albarka. Ya ce a ka dan yi ƙoƙari. Amma da shedan ya ji labarin wani ya ce ai kuma ni da na buwa ne, da na bi malam wani, da na sa shi gaba, sai da na raba auren shi tsakanin shi da matar shi. Sai shedan ya haka ya kamo shi ya ce yau zo masoyina, ya rungume shi. Kai jama'a, wa'annan matsiyatan ta kai har yanzu har raba mata suke. Alaka ka da matarka su raba ta, tana son ka, kana son ta, sai a haɗa maka wani surkulle, sai a haɗa maka wani sihiri, sai a haɗa maka wani bokanci ko wani tsubu. In ita matan ce sai ka ganin ta kamar wata akuya ce kake kallo. To akuya ka rungume akuya jama'a, ko imani ko ustazi ne ka sai ka ce to wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. In kuma ita in ma ita ce macen, sai in ka taho wurin ta sai ga kamar zaki ne biyo ta. Ka taho irin wannan mu'amala tsakanin mace da mace, sai ta ga ai kamar ba kai take gani ba, wani zaki ne biyo ta, kamar wani jakki ne a gabanta. Daga ƙarshe abubuwa su kai har aure ya rabu. Kuma duk wannan ya kasance ne saboda wa'innan, saboda sharrin wa'innan baƙaƙen arna wanda fitina suke akwai wato cikin al'umma. Kai jama'a, hatta kai wani lokaci suna sa mace ta hana mijinta buƙatuwa da ita, buƙatuwa da shi. Hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk macen da mijinta ya buƙace ta ta kiya, to mala'iku za su kwandare suna la'antarta. To akwai wani sihirin da idan boka ya je ya dan sissihira mata, ya dan babbata, ya dan kukkulla mata, ya dan mammana mata, ya dan kwakwala mata, ya manna mata, to shikenan sai mijinta, sai sahiya ta yi, ko ya bukace ta ko duk lokacin da ya bukace ta ta hana. Saboda dai wannan abun ya, saboda ta cika wato kanta wannan guri. Allah ya kare mu. Saboda haka jama'a, bala'in mutanen nan yana da yawa. Kai abun ya kai har 'yan siyasa. 'Yan siyasa karan kansu yanzu mutum yana neman siyasa ko mu shishika, kana neman wata kujera, an samu ana so a ce an buɗe wata sabon lakwal, ana neman director ko ana neman wani matsayi ko wata kujera wadda kawai na babban mutum ne, sai kaga su ma sun ana baza kafahuwa ana yi lalle fa abubuwan sai an kama jiki, da ƙarshe sai a je a rabu da Allah. Kuma duk wa'innan fitintinin da wannan bala'in da wannan musibai jama'a yana kasancewa ne saboda wa'innan kafiran suna da rai a duniya. Allah ya kare mu. Ko kun san cewa haƙuri ko kuma wato kasance wa'innan al'umma cikin mutane yana kawo jaraba, yana kawo bala'i, yana kawo fitina, yana kawo tashin hankali, yana kawo mutuwar ‘ya'ya, yana kawo lalacewa arziki, yana kawo talauci. Wallahi ba mu sani ba Allah ya fushi da mu sai in Allah ya sanya, sai in akwai irin wa'innan mutane cikin al'umma. Duk al'umma da ta kasance akwai matsiyata irin su, irin bokayen nan da 'yan duba da malaman tsubu da kaza da 'yan tsubu, ku riƙa gyara mun ko? Saboda ba a cewa malaman tsubu, 'yan tsubu ake cewa. In ka ce musu malaman tsubu, ai ka ba su daraja. Allah cewa wanda yake tsoron Allah shine malami. Saboda kaka ce mai malami, ka ce mai dan tsubu ko ka ce mai kafiri, ko kuma ko da yahi wato kamboli zuwa Makka, ko da yahi kamboli sallah, yahi je mage zuwa sallah, yahi je mage sallah, kamar yadda malam Bahaushe ke cewa. Ka kira shi ka ce mai kafiri. Allah ya kare mu. Kai abun ya kai har ɗaliban ilimi, ɗalibai ko masu neman birebe ko bak, sai ka ga mace ba ta iya ko namiji bai iya yayi wannan haƙurin, dole wai sai ya je ya tana neman wani matsayi ko yana neman wani matsayi, sai ya ce sai an saba ma Allah, sai an je an yi zina ko oke, sai a ce sai an saba ma Allah, sai an je wajen wa'annan malaman, ko sai a je sai an je wajen wa'annan arnan. Allah ya kare mu. Kai abu na gaba wanda yake kawo fitina wa'annan al'umma, kamar yanda al'umma ta karɓe su, ɓangaren 'yan kasuwa da ɓangaren masu kuɗi da ɓangaren matan aure da ɓangaren 'yan siyasa da ɓangaren mato malamai da ɓangaren ɗalibai, har ma masu noma. Yanzu wani in bai dame 100 ba, hankalin shi a tashe ki, yana nan yana ganin kawai sanyo shi ne aka yi gaba, ai akwai abin da aka binna mai. An yi rashin sa'a wani ya ce mai eh lalle lalle kamar na gawa ne ya sabko gonarka ya tsuguna, kuma wallahi kashi ne tahi. Ya ce yawwa haba, ji nake ana ce mana wajen kiryarka, wajen kiryarka, to amma ban san menene akai ba. Daga ƙarshe Sai alaƙar ka da wannan mutumin, saboda mafi yawanci alaƙoƙin da ke akwai tsakankanin mu jama'a suna lalacewa ne saboda rashin fahimtar juna, saboda rashin ma juna uzuri. Sai ya zama na mi, sai ya zama na alaƙa kayan ta yanke tsakanin kai da shi, kuma ka kaza mai sharri, kuma shedan zai iya raba kan al'umma, ya je sanya wannan abin da ka sanya cikin zuciyarka. Saboda shedan daga cikin bala'in shi shine yana iya ɗaukar kullun wani magani ya je ya kafa gonarka, kuma ya sa wani ya je ya sa ya balle ma wani ciki, ya kama zawo, ya tai gonarka, ya sabko, ya je ya tsuguna daidai sai tun inda wannan, kuma kana nan sai man sani ya gani, ya gani shi kuma sai ya zo baka labari, ka ce yawwa ai to ai shikenan. Allah ya kare mu. Jama'a, fitintunin wa'annan al'umman hatta kai yanzu har Makka, har Makka ƙasa mai tsarki, inda Allah subhanahu wataala ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuquhu min azabin alim. Wanda ya nihi wurin da kama ji a ranka in ka je Makka zaka yi zalunci, Allah ce za mu kama shi mu ɗanɗana mai baka azaba, azaba mai raɗaɗi in ji Allah. Amma har a Makka akwai ɗan tsubbu da wato da bokaye da ɗan duba da ire-irensu wanda suke tahiya Makka ƙasa mai tsarki, ɗakin Allah, jama'a suna tsaye kawai saboda su cika ma waɗanda suka zo wurin su wato guri. Saboda wata ka'ida suke bada ta banza cewa duniya a same ki ta ɓata ma Allah rai. Wai Allah in kana neman arzikin da lalima ka shiga masallaci kai alwala raka'a biyu ka ce ya Allah ka wani, eh tsoron shi ma kake yi. Ya za ka yi shine sai ka tafi ɗakin Ka'aban lokacin da mutane suke ta labbaik Allahumma labbaik, sai a baka tabzi biyu, ka riƙa karanta wasu wuridai, kana karanta wasu abubuwa, kana karanta la haula da baya baya, ko kana karanta amana rasulu da baya baya, ko kana karanta wasu abubuwa da wasu surkulle da wasu matsayatan abubuwa. Da ƙarshe sai Allah ran shi ya ɓaci, kamar yadda suke cewa Allah Allah ya kare mu. Sai wai sai Allah ran shi ya ɓaci, wai Allah da kanshi ya ce kai wannan ku bashi arziki, na bashi arzikin nashi saboda kai ɓata mani bayina. Saboda haka kuma wai har ma in suka samu kuɗi wasu suna tahiya Maka sai su dawo kuma riƙa ce musu alhaji, a ce alhaji, musamman karkara, musamman karkara yanda imanin mu yake da rauni. Allah ya kare mu. To jama'a, wa'annan mutanen mu sani cewa ba ƙaramin fitina ba ne cikin al'umma, ba su da wani alkhairi ko kaɗan, kuma ga mutane suna ta girmama su. To menene sihiri? Menene sihiri? Sannan shin sihiri ya rabu zuwa kashi nawa? Menene alamomin da ake gane boka? Wasu alamomi ne ake gane cewa shi wa'annan an mai sihiri? Sannan kuma wani magani ne na bokan? Wato wani magani ne ake bi a shari'ar musulunci yanda ba sai an saba ma Allah ba? Mun gane ako? Wa'annan wato su ne mafi, wato su ne topic din da za mu tattauna kansu, kuma saura minti 4. Tayyib, bari mu yi wato inal kalama idza atala amala, kamar yadda malam Bahaushe ke, kama wallahi yanda Laraba suke cewa. Abin da ake cewa sihiri shine wasu addu'o'i ne ko wasu, kamar yanda malaman, wato malamai da dama irin su Ibn Qudama da wasunsu, wato da irin wato Doktor wato Khalid da sauransu sun kawo cikin littattafai da littattafai da dama na magabata, har irin su Ibn Kathir da wato Ibn Qudama da wato da Ibn Qudama kamar yadda muka yi magana da wasunsu, da su wato Imam Tabarani da kuma wato me Al-Mughni, duk sun kawo cewa abin da ake nihi da sihiri a dunkule, ina taƙaice muku magana, shine wato a sihiru amalun shaytaniyun khafiyun, wani aiki ne na shaidanci wanda a ɓoye yake, wanda shi yuhdithu taghayyuratin fil waqi'i yukhayyalu ila an-nasi umuran ghayra haqiqatin min khilal istimalatin bis-sihrati bil jinni wash shayatin. Yace wani aiki ne na shaidanci, na kafirci, na huta daga musulunci, Allah ya kare mu, wanda yake faruwa saboda wasu abubuwan da aka halhaɗa aka kukkulla sai su saman ma mutane wasu abubuwa. Wa'annan abubuwan sun rabu kashi biyu. Abu na farko, sihirin ya rabu kashi biyu. Akwai sihir na haƙiƙi, akwai sihiri na khayali. Akwai sihiri na wanda a cikin jikinka ne za a maka shi, akwai kuma sihiri wanda ba cikin jikinka ne, bai da alaka da jikinka ko kaɗan, amma yana da alaka da idanka ne. Mun gane aiko? Sai ka ga mutum ya samu wuka yana darara cikin wato ga wuyan shi, ko yana sa ga idan shi, ko yana yanka ga tumbun shi, ko ya ɗauki wuka ya taka ma cikin shi, ka ga wukar ta ki shiga, amma ya ɗauki abin nan, ya ɗauki karto ya yanka, ka ga lahiya kuma. Ko kuma ka ga Kana nan sai ka ji an ce za a kawo maka abinci. Kwano sai a daga kwanon almajiri a yi haka, ce jama'a ba ko abinci ne, amma da an yi haka sai ga shinkafa ce. Ko kuma a yi tsaye a zo sai rijiya, a shiga cikin rijiya ana kekewaya, a shiga tsakiyar rijiya, kai kana ganin wato ga ya can wallahi cikin tsakiyar rijiya kuma bai hada ba. Ya aka yi bai hada ba? Ko kuma a kunna baƙar wuta ta tashi ta yi harzoma, kaga mutum ya zo ya shiga cikin wutai, kaga wai ne aka yi wuta bata kona shi ba. Ko kuma kaga wato a zo da amale ko taguwa, kaga mutum ya shiga ta bakinta ya hoto ta tubur kai. Jama'a, duk wannan sharrin wato na ido ne kawai, wato dai wato sihiru takhayyul ake kiran shi. Ko kuma kaga mutum ya ɗauki wannan salula da kuke gani, in yi haka ya ce me kuke gani, salula ko? Sai to ba matsala, yanzu za ganin ta koma miliyan 10. Yan gomomi za a gani da ya haka shikenan sai ga ta koma miliyan 10. Sai he baka kuɗin ka kilga da karan kanka, ta koma miliyan 10, ta koma miliyan 10. Wani ma sai ya ciro bedi ya yi haka sai ga sun zama yan 20 20. Jama'a, akwai su cikin al'umma ko babu? Akwai su. Waɗannan ko shakka kafirta su kai, kakkai shakka kafirta su. Saboda mi? Saboda sun yi baram-baram da Allah, sun yi baram-baram da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wato sihir na biyu, shi kuma sihir wanda ake kiran shi hakiki, shi kuma shine wanda za a ma cikin jikinka. Wani lokaci yana da alaka da hankalinka, a haukata ka, ko kuma a sanya kwalwa ka tare rabawa. Kaga yaro ya taso yana gane abubuwa, da ya girma sai ga ya zama kwano, ya zama jaki aura. Ai ta kwanji, ai ta bala'in duk abin ga a ta kawo misali da me duk bai gane komi. Ka buga, ka buga, shi ma na so ya harrace sai dai ya kuka. Wannan sihiri ne. Akwai sihirin da shi ma har yanzu yana da alaka da kwalwa, amma ciwon kai kawai yake sanya. Kaga kawai mutum lahiya shi kullun cikin ciwon kai yake. Ko kuma a ruda ma ƙwallo kai kullun kwana kake, kana magana za ka dan zuba ma ruwa cikin sani sai ga kace ka tabka mai mari kai uba, kace kai da ɗan asara ne, ɗan kani ba watsatsi, dukka watsi mai albarka, kai kuma baka san mai sihiri ba. Jama'a, akwai sihirin da kashe mutum kawai ake mutu. To ana nuna mun lokaci na ko? To abinda mun makaranta daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada akan shi, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Innal kalama idza atala amala, kamar yadda malam Bahaushe ke cewa, wa idza amala Allah wa khairul kalami ma qalla wa dalla. Malam Bakar zai zo wato ida ƙarin bayani a cikin wannan bayanin da muka yi. Allah subhanahu wataala ya sa alkhairi a cikin abin da makaranta, Allah ya sa alkhairi a cikin wannan gari. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.